Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan Ashabul Kahfi, yan uwa masoya, Allah ya ƙara muku kusanci da daraja da imani da sabati. Muna godiya ga Allah mai rahama mai jin ƙai da ya samu a cikin wannan tafiya mai tsananin tsada, mai tsananin daraja, mai girman albarka. Ita ce tafiya ta 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tafiyar kare mutuncin manzon Allah da 'ya'yan manzon Allah da sahabban manzon Allah wa'inda suka bi shi da gaskiya. To wannan hali da muka shigo a wannan sati, farkonsa mun shigo cikin nasara, cewar ma'ana muna cikin nasara, amma mun shigo cikin farin ciki na kasancewar buƙatar malaminmu Ubangiji ya cika masa, kuma nasara ta bayyana ƙarara, kowa ya ganta, kuma maƙiya sun samu rauni da razani da faza'i da khaufi da rahabi da irti'adi, duk mun gani. To babu abin da muke yi wa Allah sai godiya. To daga baya kuma sai gashi a wannan rana, ko in ce a jiya Litinin da daddare, na mun samu labari cewar ai an samu wani bayani daga barista, yana bayani cewar wannan nasara da aka samu ba nasara ba ce, ba a taɓa samun rashin nasara kamar wannan ba. To ba abin da za mu ce sai dai mu ce to alkamalu lillah, alkamalu lillah, alkamalu lillah, alkamalu lillah. Ba duk abin da ƙwaƙwalwarka ta haska maka ne yake zamtowa daidai ba, ba kuma tunaninka ne zai zamto shi ne daidai ba a gurin Allah. Abin da Allah yake tsarawa shi ne daidai. Yawwa, ko da a ce ma ko ma menene yake faruwa mu a gurinmu, kamar yadda malami nake faɗa, tauhidi ma'ana tarbiyya ta imani, mai da Allah ga Allah shine tawakkuli da inaba ga Allah. To wannan shine mafi ƙarfi, domin idan kai inaba ga Allah shine yake bayuwa ka tabbatar da cewar wannan tafiya duk abin da ya same ka a cikinta shine daidai, imma nasar wa imma shahada. Ba wai wannan tafiyar wai dole wai mun yana yin ta ne wai sai lalle yau ɗin nan wai an waye gari wai sai lalle mun yi nasara kowa ya ganta a nan duniya ba. Ita muke fata kuma muna ganin cewar hakan ne. Daga cikin karamomin bawan Allah nan ya sanar da mu cewar yana kyautata zato ga Allah cewar irin jarrabar da aka yi wa iyayenmu, ma'ana ‘ya'yan manzan Allah da mabiyansu na a da, to malam yana nuna mana cewar yana kyakkyawan zato ga Allah cewar alfarmarsu shi a wannan lokaci an ɗauke mar wannan. Kuma waƙi yana bayyana hakan, domin shirin da aka yi ba shiri ne na wai lallai ku kawo yanzu ba. Da kuke kawo yanzu, ku gode wa Allah ma da kuka kawo yanzu. Shekara cif cif an rasa yadda za a yi da ku, ana ta kame kame ta ƙarfi ake so sai an ƙullawa malam cewar lallai ta ƙarfi. A duk duniya ba a haka, a zo a dinga cewa ta ƙarfi kana ni fa ban yi abu kaza ba, kuma ka ba da hujjoji, amma a ce ƙarya kake kayi ɗin, kuma kamar ma zagi na annabi. Duk wata hujja da za a bayar da za su san cewar ba a zagi annabi ba sun santa, sun dage sun ce sai su ba su yadda ba, kuma kullum sai Allah ya rusa su, kullum sai Allah ya rusa su. Da dama akwai bayin Allah da sun tafi a wannan tafiya a duniya dai, a duniya a zahiri Sun tafi ba a san me suka yi ba, ma'ana nasarar su a zahiri a duniya kamar bata bayyana ba, saboda an shafe labarin su, wasu kashe su aka yi, wasu me aka yi musu, sai a kiyama. Kuma irin wannan dassin aka yi musu, a yi maka dassi, a yi ma sharri, a rushe ka, sai a kiyama. Wanda ya ce annabi bai riɓe ba, kuna gani yadda aka yi da shi. In ban da Allah albarkacin malam ɗin, Allah ya fito da shi, malam ya gano ga irin wannan bawan Allah, ta kai ta kawo an ma shafe shi a daraja. Wani irin su Buhari ko su Imam Malik ba su kai shi ba, wanda ya jara'a aka ce musulunci ƙarya ne, nubuwar manzon Allah ƙarya ce, ya ce a hukunta wanda ya faɗi wannan magana saboda annabi an ce ya riɓe, sai da ya riɓe yana ɗoyi aka binne shi. Amma ta kai ta kawo saboda ƙarfin maja ta wannan lokaci da ƙarfin Banu Umayya, ya dingi shi wanda fa ya gaya manzon Allah maganan nan, har yake faɗar hujjojinsa da waye ɗin, har ta kai ta kawo yake maganar cewar mun yi magana wani banza yana sa mana baki bai san komai ba. Wanda fa ya ce annabi ƙarya ne bai riɓe ba, wanda ma ya faɗi wannan magana ya kamata a hukunta shi. Amma sai da kai ta kawo shi wannan mutumi saboda ƙarfin sharri na 'yan maja na wannan lokaci, ta kai ta kawo aka shafe labarinsa da mutuncinsa da ƙimarsa, ba labarinsa a daraja ta ilimi babu shi. Sai a ƙiyama wasu ma za a san me labarinsu, wasu sai a can za a ga waye su waye su. To ai duk ɗaya ne mu yanzu mu tsinci kanmu cewar akan kare manzon Allah mu wayi gari sai a ƙiyama duk an kashe mu, sai a ƙiyama Allah ya bayyana girman mu, duk ɗaya ne. Tunda Allah ya yi wa da dama manya irin wannan. Amma albarka da wata falala da muke kallon cewar Allah ya mana, malaminmu yana gaya mana, yana kyautata wannan kyakkyawan zato ne yake cewar jarrabar da ake wa iyayenmu manya ahlul baiti, kakkashe su da aka yi, malam yana cewa muna kyakkyawan zato albarkarsu Allah ya ɗauke mana wannan, sun ɗauke mana wannan jalala. Kuma wannan haka ne. Tunda a safiyar kuna gani ɗaya daga cikin wanda suka shirya abin na jikin gwada suka zo suka ce da shi, da wallahi shirin da aka yi maka yanzu muka san kai wali ne, shirin da aka yi maka wallahi ko abin da aka yi wa Zakzaky Malam Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ko abin da aka yi masa, shirin da aka yi masa, aka yi maka ba a yi masa shiri kamar haka ba. Sai yanzu muka tabbatar kai wali ne, wallahi shirin da aka yi masa, aka yi maka, ko malamin nan na Zaria ba a yi masa kamar yadda aka yi maka ba. Da tuni yaranka sun mutu, kai kuma ba a san ma ko kana cikin wani hali ba, saboda sirri suka yi. To sun takala rigima kala kala, karye fulafulai shiru, ƙwace fili shiru, duk wani abu da za su yi suka ga cewar a banza sun yi bai ba. Daman falan A falan B sai suka taho, dan ba su so aka ma zo na wani daddatse karatu, sai aka daddatse karatu, aka zo aka jijjibge makamai, su fara daddoke wannan guri, su fara tutture masallaci, a taho za a yi dan mutane su ce Allahu akbar, za a taba musu malami su hau harbi, shikenan sun mai da mutane yan ta'adda. Duk fa Allah ya hana su wannan. Suka zo suka wayi gari suka ce sun kulle masallaci, an zagi annabi, lalle lalle a tashi da mutane su lalle su yi bore, kada ku tausaya akan abin da za mu yi masa. Aka yi maganga, aka ma umarci malamai tsinanu yan maja su je masallatai na mambari na juma'a su yi maganganu, suka je suka yi a banza. Aka zo su baba impossible suka zo suka na magana cewar lalle lalle fa mutane mataki suke so su ɗauka akan su, mun ne muke hana su, suna ta flashin ɗin mutane su ɗau mataki, har aka fara cewa za a yi zanga-zanga a Kano, a na a banza. Aka zo aka shiga shari'a, shari'an nan so aka yi kwata-kwata kar a yi ta wuce uku, ai gaba ɗinta. Aka zo shari'an nan tun a kawo shaidu aka dinga coge.
Aka zo aka tafi, aka tafi har su ɗan sanda, su profesa, aka zo duk a banza. Bawan Allah nan ya zo duk abin da ya nema wurin Allah ya masa akan shari'an nan, ba komai ya da farko ma dai yan Ashabul Kahfi ba za mu gode Allah ba. Duk wannan abin da muka yi ƙarfin mu ne ba mu, aka Allah ya mana wannan ƙarfin mu ne ba mu. Duk wannan nasarorin tun daga farko Allah ne mu muka bawa kanmu, Allah ne fa yi mana, ba za mu gode masa ba. Abin da yake bayuwa nake ta wannan ɗan bayani a taƙaice, jama'a da Allah a kwantar da hankali. Bayanin barista masoyi ne, kana jin kalamansa ka san soyayya ce, kuma alkamali lillah, ba wai ce masa aka yi tunaninsa bai ba, amma razani da firgici, kada wanda ya shiga razani ko na ƙwayar zarra, ba abin da zai faru. Wallahi tallahi ba abin da za a iya, kuma ba abin da zai faru. Kuma hakan yanda malam ya ba da wannan audio aka sa haka ne daidai, mu a gurinmu shine daidai, domin Allah mu muka kaddara shi yake taimakon mu, addu'a muke, ba mu iya ba shi ya iya, ya iya mana. Ba wata dabara, duk inda dabara ce za ta sa wani dabarar wani ce za ta sa wai a fita ko ai wani abu, ba Allah sai ya bamu da dabarar mu. Ɗan uwa ku koma, ku koma ku dinga jin bayani na wilaya. Huɗuban nan da kuke gani wilaya ce, huɗuban nan wilaya ce, mai da al'amari gurin Allah, ba tsimi babu dabara. Duk tunanin da mutane suke cewar ga ta hanyar da Allah zai wanke malam, to wallahi ba ta nan Allah yake nufi zai wanke shi ba, sai Allah ya wanke malam tas. Duk wannan maganganun da suke ji ake cewa an daddatso karatuttuka na waye, akwai abin da Allah yake nufi insha Allah. Insha Allah akwai abin da Allah yake nufi. Kuma ni tun lokacin da na ji wannan na san da akwai abin da Allah yake nufi. Ni dai kowa yana da nasa tunanin, to ni tun lokacin da na ji, ina jin wannan abin a yinin da aka yi muƙabala, na ji wa'annan abubuwa, na ji karatuttukan ba iyaka na wannan karatu uku aka sa ba, na san to akwai abin da Allah yake nufi. Dan akwai waɗanda na ɗan yi wa flashin ma a ranar, nake cewa Allah ne ke so shari'ar sai an zuƙo wasu daga cikin munafukan da suka ɓoye kansu ba su shiga cikinta ba. Duk magana da ake an sa an zo da maganar Bukari, an zo da maganar shine Michael Beckham da wacece, me yiwuwa Ubangiji yana so sai duk Allah ya tona musu asiri. Kuma batun yana da nasa ilimin na tunanin shari'a iyaka ga yadda take, ita shari'a dole a shigo da cewar iyaka wannan karatu uku. Mu ma haka muka yi tunani, karatu uku za a sa, mu ma haka muka yi tunani. Amma batun cewar lallai lallai wannan karatu uku shi da aka sa wa'annan, me yasa aka zo da wannan maganganu da wacece da wacece, akwai abin da Allah yake nufi insha Allah. Kuma ba wani abu a ciki, ba wani ma abun tsoro. Domin ni a lokacin da na ji su, abin da na fara tsinkaya, shi malam masanin shari'a ne wacce ta shafi shari'a ta musulunci. Su kuma su masana ne wanda abin da ya shafi law ko da ake ce masa law, shari'a ta zamani haka ta constitution. To wannan abin da suke gani da Allah ya kora wannan karatuttuka, ga su nan barkatai, sun ce iyaka abin da shi lauya alkali ya zo da shi aka ya sani, iyaka tuhuma kaza ce, eh iyaka tuhuma kaza ce. Malam kuma ya a ganin mutane suna ganin cewar kamar shi yadda barista yake magana, malam ya saka karatuttukan da ma babu su ba a tuhuma ba, To ai shi malam abin da yake kallon wannan shari'a ba iyaka tuhuma uku yake kallon ta ba. Kuma tunda alƙadarinsu ya karye, dole a gayyato ragowar sharrin da aka yi, kuma sannan daga nan sai an gayyato duk waɗanda suka yi sharrin. Duk wanda ya ƙulla harka har gwamna sai shari'an nan ta da kansa wallahi. Insha Allah. Ba wai gaggawa malam yake sai lalle ya fita sai ya yi wani abun nan ba. Ya yi mata geji shari'ar, mu mun sani insha Allah. Ba gaggawa malam yake ba. Wannan abubuwan malam yana buƙata ne a sa su, saboda ita wai shari'an nan da gwamnati ta kai, ita ta kai, ita ta ji karatun nan. Ba fa ita ta ji karatun nan ba fa a ƙa'ida ba. Mutanen nan fa suna gidan gwamnati ba ma sabga Allah da Annabi suke ba su. Sabga su suke ta duniya, ta 'yan duniya. Amma sai aka wayi gari gwamna an ce wai da shi ake shari'a. Kuma malamai 'yan maja ne suke yi. Kuma malaman nan akwai fa karatun su fa. Ita kanta tuhumar da suka je da guda uku. Iyaka guda uku ake suka kai wa gwamna. Kuma a iyaka guda uku suka yi muƙabala ta wasan kwaikwayo. Da Allah dan Annabi a yi haƙuri jama'a. Ba wai shi in ya sunansa barista ba ana wai muna inkarinsa ba ne da wani abu. Ni abin da na kalle shi kawai na ga saboda tun kafin a gaya a naji ana gaya min nace eh ga dalilin da ya sa yi wannan abu. Ya buƙaci ya shiga shari'ar, wallahi da naji sai naji wannan buƙatar ce, soyayya ce. Ya buƙaci ya shiga cikin shari'ar sai kuma bai samu damar shiga ba. To ashe ma da ya zo yana magana sai na ga a to ai kawai ɗan dakatar da shi ake, ba shiga ne bai ba. To amma zargin da yake kamar ba a so ya shiga, kamar malam baya son ya shiga shari'ar ne. Amma abin da ya faɗa ya ce masa malam yayi a bari a gwada a ga ɗaya biyu uku. Kuma za ka ga duk ƙarshe in yana magana yana nuna cewa muna so mu shiga abun nan mu taimaka lallai lallai a wannan shine kaɗai abin da ya sa yi wannan program. Alkamalu lillah. Wannan shine kaɗai. Sai kuma abin da ragowar na iliminsa nasa, iyaka tunaninsa, iyaka saninsa, kuma wannan saninsa ne ba za mu ce ba daidai ba ne. Amma mu a gurin Allah muke ganin cewar nasarar mu take, ba wai wayo ba, ba dabara ba, ba wai wani kai wani abu kotu ba. Dama shi malam me yake buƙata? Abubuwan duk da yake buƙata an yi su. Kuma dama ya gaya wa alƙali ya ce masa ina neman alfarma ɗaya, tunda an ce daga cikin abin da ya zo, Allahu alam, an nemi cewar a ɗan yi bura-bura a wannan magana duk shirman banza ce. Malam ya ce a shi ba wannan buƙata yake ba. Abin da yake buƙata alƙali ya taimaka masa, ya taimaka masa ya yi jawabi, ya yi bayanin wannan maganganun a kotu, kowa ya ji ya abin yake, zagin annabi ne, kuma malam ya yi. Sannan ya nemi cewar yana buƙatar cewar ya sa wannan ƙasar daga baya, gashi nan kuma Allah ya sa an yi masa. Malam ya ce in dai ne wannan duk hukuncin da za ku yi, kowane kalar hukunci ne a yi. Ai yanzu me ake cewa,
Malam, ina zan je ma wuta.
To shi malam buƙatarsa ta biya, kuma mu ma buƙatar mu ta biya, kuma yanzu su ta ragewa ko hukuncin kisa ko hukuncin ɗauri ko hukuncin saki, su zaɓi wanda suke gani. Ai ga su ga Allah, ba za su iya kai wallahi ba ma za su iya komai ba, ba ma za su iya komai ba. Domin shari'a Allah ne yake yin ta. Kai kana ganin yadda Allah yake murɗa abin, Allah ne yake yi. Yanzu suna ganin kamar dabara ce, za su zo su cicciro maganganu a ciki, za su zo su ce za su yi tuhuma. To a nan Allah kuma yana da damar da zai daɗa karya su a wannan sabgar. Dan Allah mutane su yi haƙuri. Barista dai soyayya ce, in ka kalli bayanansa, mun gode kuma alkamalu lillah, ya yi tsokaci, ya yi bayani. Kuma shi isa wani bayanin sai ka ga Baya ba a buƙatar bayanin a ce an yi shi a audio, sai ya ga wani abu kamar in ka kalla sai ka ga to meye hikimar yinsa a cikin gari. Ita akwai abin da kana ba mutum gudunmawa, to ba za ka zo cikin gari ka dinga faɗarsa ba, ba kuskurensa muke kalla ba. Saboda shi wannan abin shi ba likita ba, shi ba wani abu ba, shi ba wani abu ba. Wanda kuma su wa'anda ake ganin cewar su suna ta abu na ɗin ma wani abun ma ba su gano ba, sai kai kuma kai ƙoƙarin haska musu. To yayi haƙuri, idan Allah zai shiga cikin shari'an nan zai shiga, kuma mu ma muna farin ciki ya shiga ɗin, tunda ba ma tuhumarsa da komai illa khairan. Dan Allah yayi haƙuri, yayi haƙuri. Malamin mu mun gode, muna da jagora wanda muke ƙaunarsa muke son sa, kuma mu mutane ne waɗanda a cikin soyayyarsa, a cikin ƙaunar da muke masa, muna godiya ga Allah. Mun gode wa Allah dai kawai za mu ci. Saboda mu duk irin wannan abubuwan da suke gani, idan ka zo ka ce za ka faɗi wai kuskurensa ko wani abinsa, to ɗan adam ne, ba za mu ce masa annabi ba, to amma ba za mu fahimce ka ba, mu dai ba za mu fahimta ba, ba za mu fahimta ba, ba kuma don rashin gaskiya ba, ba kuma don wani inadi ba, ba don wani abun wani har ra'ayin riƙau ba, ba don komai ba. Saboda duk sabga ce dai zaka ga ka ce ne na ce, ka yi tunani ne na yi tunani. Yawwa, yanzu duk wannan abin da barista ya tsara yake faɗar kuskure ne, kuskure ne, da za a samu masani yanzu shi kuma ya zo ya ce duk wannan abin da barista ya faɗa shi ma ba daidai ya faɗa ba. Yanda ya kuskurantar da shari'an nan an yi nasara, wani ya zo ya ce kuma a wannan shari'an ne aka yi shari'a, aka yi nasara, aka samu gogagge wanda ya iya bayani ya faɗi yanda shari'ar take da yanda take, ga ma nasarar da aka yi a wa'annan gutsatsarin wa'annan da abubuwa da aka datso ɗin aka sassa, ga nasarar da take ciki, ya zo ya tsara, sai kuma hankalin mutane ya dawo. To ba wai tunani ne yake bada nasara ba, ba wai magana ce take bada nasara ba, Allah shine mai bada nasara. Malaminu Azare, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Mutane wallahi ni ko gezo ban ba, ko gezo ban ba, dan in banda ma wannan barista ne wannan abin, to mu da ma takwabin mu zu haddaini ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya zo da irin wannan kalaman wallahi tallahi ba ma ji ba ma gani. To saboda ba zargi ba ma tuhumarsa, wallahi in banda shi ne wallahi tallahi mutum, wallahi duk gudunmawar da ka bayar wallahi za mu iya sare ma kafa mu wuce, ba ta kai muke ba. Saboda ba kana ganin cewar kamar to ni na zata ma a barko shi ma cewa zai ya cire hannunsa, to a nan ne zan gane cewar to akwai son rai. Da na ji sai na gane cewar lallai wannan bawan Allah gagarumin masoyi ne. Maimakon na ji yana cewa zai janye hannunsa zai waye, sai in ce to dama can ba dan Allah ake ba. To a nan kuma sai in samu takobi na in wasa firit, zan fille masa kai, ma'ana na ganin kimarsa, ma'ana in wuce, in wuce ba ni ba shi. Saboda in ka ce ba za ka zo ka taimaka wa sabga ta Allah ba, ko kuma a'a an maka kuskure, saboda mun kalli kusakuran da aka yi masa, kuma ba a san ran ba aka yi masa ba, kuma muka dama tun da na ji ma nake cewa kai kusakurai ne da aka yi masa ba su yi mata daɗi ba, ya zo yake ganin cewar bara ya yi wani hukunci. Tunda bawan Allah nan dai albarkarsa da dama sun gane cewar wannan mas'ala ba haka ba ne, ko yake ganin cewar to tun da aka yi masa ba daidai ba shi ma bara ya zo ya yi amai ya lashe, ma'ana ya yi abin da ya yi abin nan, kuma faman da kasafa inna ma yankusu ala nafsi. In kai aikin alkhairi ka zo ka bata daga baya ba ruwan Allah. Irinsa irinsa suna nan barkatai da Allah ya ajiye, sai Allah ya kawo wasu su zo su yi aikin Allah. Shi taskar Allah irin barista irin barista biliyoyi ne suna nan a taskance, suna nan a ajiye. Ganiyin ne anil alamina. Kana tafiya Allah yana da irinka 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 malala, sai ya kawo wani ya zo ya abin nan. To amma sai na ga ashe shi fusatar da yake ciki kawai ba dama ce yake gani, ga shi yana da dama a ciki, ganin ma shari'ar yake kawai ta zo kawai ta zama tubus tubus, zai bi ta kanta ne a ɗan wani ƙanƙani. Kana gani har ma ba ta cewa yake a ɗan minti kaza mun ga mun warware mun ruguje Tuhuma kaza. To sai ya ga kuma kamar ana nema a nisanta shi da shari'a. Yayi haƙuri, idan Allah ya karɓi alkhairinsa ya ci gaba da addu'a. In Allah ya yi niyyar sa shi a cikin wannan falala, ai Allah ya yi masa falala. Taima wannan hidimar da yi, wallahi zai ga alkhairin da ya yi. Kuma in Allah ya yi yana daga cikin waɗanda za a sa shi zai shiga cikin wannan shari'a, ya zamto da shi za a karɓi wannan kofi na shari'a, ma'ana tuta ta nasara. To Allah zai sa shi a ciki. Ya yi haƙuri, Ubangiji Allah ya sa da ya saka wa duk ɗan Ashabul Kahfi da alkhairi. A ci gaba da addu'a. Wannan abun ba komai ba ne da Allah kan wani ya je abun nan, wallahi ko je zau ko ƙwaye zarra ni ban ji wani abu ba, ba za su iya komai ba wallahi. Mu muna da yaƙini ne. Da mutane sun san kalar yaƙinin da muke da shi akan wannan abin sai su yi ta mamaki, saboda yadda ka san me ba ma jin ɗar, saboda mu mun san Allah da yake yi kuma zai mana. Mun san Allah yana goyon bayan mu zai mana. Muna neman taimakonsa, zai taimake mu insha Allah. Jazakumullahu khairan. Ila liqa insha Allah.